Hikima ta Abu Yasir ta ba da karatu mai zurfi ga dukkan al'umma don mai akwai ya tayawa marar ƙarfi. Mu taimaki juna don mu haye siraɗin jahilci yafi. Waɗansu tuni suka amsa kiran Abu Yasir da hannun dama.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa mar shi ma.
Sannan manufa ta Abu Yasir ta zam rahama ga wadatacce, ta sa shi ya sauke amanar agazawa faƙiru buƙatacce. Cikin hikima a aza shi a kan tafarkin Rabbu amintacce. Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, ku tallafi harkan nan kuma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Abinda mutum duk zai bayar akan hidimar ɗaga addini, to shi ya ci riba tun daga duniya, gaba zai ba ƙaulani. Ta'ala za ya tsaya masa ko ina ya tsare masa ruɗani, a dinga ganinsa yana haɓaka ya cimma.
شكرا سيادة الدكتور على هذا التقديم الرائع عن تفاعل المجتمع الهوساوي والفلاني بالنسبة للغة العربية، فشكرا جزيلا على هذا التقديم. قبل أن نواصل، نعم، أين نقيب المستوى الرابع؟ The second presenter, Dr. Nasir Shuaib, explored a very interesting topic, which is the interaction of Hausa Fulani community regarding Arabic language. And he traced the root of both languages or the both communities, Hausa and Fulani, with a well-detailed study. Then he discusses each group individually, highlighting their distinct ethnic and linguistic characteristics, as well as the factors that eventually led to their remarkable social and cultural integration. Also, the paper proceeds to examine the spread of the Arabic language in the Hausa Fulani regions with the arrival of Islam. So, thank you. So, before proceeding, we'd like to have questions from the audience, please, regarding both the papers presented. The first paper, the contribution of local poets or literary icons in combating and social awareness regarding social vices. And the second paper is the interaction of Hausa Fulani communities with Arabic language. So from the audience, please, any questions? Okay, so the next point of the agenda is reading of recitations by the HOD of Arabic language, Dr. Usman Abubakar Mu'ad. And before then, we'll have some poem to be read by one of the students, Muhammad Kabir Mu'az.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. وقفت هنا لكي أهنئ شيخنا ودكتورنا الشيخ أيوب لكونه على حصول مرتبة الدكتوراه، فرفيسور، ونشكر الله تعالى على ذلك. أقول قصيدة مطلعها: ماذا أقول؟ ماذا أقول؟ ماذا أقول وكل شوقي حاضر، فرح وسر والبهاء يتضوأ. ماذا أقول، ماذا أقول وقد رأيت خديجة؟ ماذا أقول وقد رأيت خديجة؟ أأبوح سري أم أذل وأفزع؟ أيوب بدر العلم، أنت منارنا، وبك العلا تسمو ويزهو المجمع. رفعت رايات المعارف كلها حتى علت بك رتبة لا ترفع. قد صرت فينا فخر جيل ناهض، وبفيض علمك كل عقل ينهل. يا من غدوت اليوم فينا قدوة، والفضل فيك موصل ومشرع. فرفيسو، واسمك الآن علم يمضي به الزمن الجميل ويسمع. قد كنت لي نورا بعلمك ساطعا، قد كنت لي نورا بعلمك ساطعا، وبه اهتديت فكل درب يتبع. فاهنأ بما نلت الكريم، فاهنأ بما نلت الكريم، فإنه فضل من الله الكريم الأوسع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Thank you, Malam Muhammad Kabir. So the next point in the agenda is reading of recitation in honor of Professor Ayuba Shehu Ahmad Rufai by the HOD of Arabic language, Dr. Usman Abubakar Mu'adh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. The Vice Chancellor, sir, permit me to stand on already observed protocol. My name is Usman Abubakar Mu'azu. I wish to read a citation of Professor Ayuba Shehu Ahmad Rufai. Ayuba Shehu Ahmad Rufai is a distinguished Nigerian scholar, researcher, and academic administrator, specializing in Arabic literature and criticism. He is a senior academic staff member in the Department of Arabic, Northwest University, Kano, where he has rendered over 23 years of continuous service in teaching, research, supervision, and academic leadership. Dr. Ahmed Rufai holds a PhD in Arabic literature and criticism, a Master of Arts in Arabic, and a Master degree in Public Policy and Administration. He also holds a postgraduate diploma in education, a professional diploma in mass communication, a postgraduate diploma in professional diploma in computer studies. His undergraduate training includes a Bachelor of Arts in Arabic, completed by advancing classical and modern Arabic education from reputable institutions in Nigeria and Sudan. His research interests cover a wide range of scholarly field, including Arabic literature in West Africa, Arabic literary criticism, Quranic and Islamic literary studies, and manuscript editing. Dr. Rufai has published extensively in reputable journals, edited volumes, and conference proceedings. His scholarly output include Journal articles, book chapters, bilingual lexical works, and monograph. Among his major research and contribution is a bilingual dictionary, Hausa-Arabic, Arabic-Hausa dictionary. In addition, Professor Ayuba Shehu Ahmad Rufai has published so many papers and presented a large number of papers at national and international conferences. Professor Ayuba Shehu Ahmad Rufai has served in several academic leadership. Professor Ayuba Shehu Ahmad Rufai has also been a member and chair of various faculty and university committees, including examination misconduct committees, appointment and promotion committees, postgraduate studies committees, and conference organizing committees. Professor Ayuba Shehu Ahmad Rufai is a member of several professional and scholarly associations, including the West African Linguistic Association, the International Federation for the Arabic Language, the Linguistic Association of Nigeria, the Academic Society for Arabic Language and Literature in Nigeria, the Nigeria Association of Teachers of Arabic and Islamic Studies, NATAIS. Overall, Professor Ayuba Shehu Ahmad Rufai stand out as a leader, scholar of Arabic and Islamic Studies in Nigeria, whose academic career reflected excellence in research, teaching, leadership, and community engagement. Ladies and gentlemen, that is, I am here presenting Professor Ayuba Shehu Ahmad Rufai. Thank you.
The next in the agenda is award presentation to the celebrant and honoree by the Vice Chancellor, represented by the Dean, Faculty of Humanities, Dr. Yusuf Ahmad Gwarzo. The Dean, you have the floor.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. On behalf of the Vice Chancellor, Northwest University, Kano, Professor Amina Salihi Bayero, I am very happy to present this award to you. The note of the award is written here that congratulations on your promotion to the rank of Professor of Arabic Language by Governing Council of Northwest University, Kano, on the 10th January 2024. Courtesy, Faculty of Humanities, Northwest University, Kano.
Congratulations, Prof. بارك الله لكم سيادة الأستاذ الدكتور Ayuba Shehu Ahmad Rufai. The next point of agenda is vote of thanks by the Dean. Okay. So before having the vote of thanks, do you have any comment from the audience, the students of the professor, maybe the family and friends, neighbors, or anyone?
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا كما ينبغي لجلال وجهه الكريم. Godiya ta tabbata ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu wato lafiya, ya kai mu ga wannan rana da muke taya ɗan uwanmu, abokinmu, abokin aikinmu, Ayuba Ahmad Rufa'i, wannan matsayi da Allah ya kai shi, da ƙoƙarinsa, da jajircewarsa, da halayensa na ɗalibi, malami, ɗan uwa. A gaskiya, kamar yadda Larabawa suke cewa, wato ba mamaki idan ɗa ya yi halin uba. Ba ya ɗauko ba ne ba daga ƙasa, wato ya samo ne da asali, tunda babansa yanzu ya fita shugaba ne na Nada'is shekaru da yawa, shi ya assasa, ya ƙarfafa Nada'is ɗin wato ƙasa da kuma na jiha. Saboda haka, Dr. Ayuba a lokacin da ya dawo daga karatu, take ya ɗauki wannan nauyi, ya ci gaba da renon wannan ƙungiya har ta kai ga matsayin da yanzu an dai duk inda ake promote aka kawo paper cewa daga Nada'is take, to take karɓaɓɓiya ce. Wannan tabbas. Ni abin da nake so na ce shi ne wani abu da ya faru a gare ni. Na je conference a Sudan, a lokacin shi yana karatu a Jami'ar Ifriqiya. Ba mu san juna ba, amma jin cewa ga wani malami daga Najeriya ya zo, wallahi ya shirya walima, ya gayyato duk ɗalibai ɗin Najeriya a Khartoum, aka yi walima a gidansa, aka karrama ni. Wannan abu ne wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba. Sannan a lokacin da ya shugabancin wannan tsangaya ta Larabci a nan university, mun ga ƙoƙarinsa, kuma mun ga yadda yake sauraron mutane, kuma yadda department ɗin nan ya samu ci gaba a lokacinsa, wanda ya assasa. Gashi nan yanzu wanda ya zo daga bayansa yana ɗorawa a kai. Allah ya jibanci ƙoƙarinsu, Allah ya ba su iko. Wani abin sha'awa shine cewa haka rayuwa take. Yau za ka ji cewa wani ya sauka, wani ya hau, wani ya rasu, wani an haife shi. A shekaran jiya 12 ga watan 1, Allah ya yi cewa na kai matsayin ritaya daga BUK. To haka rayuwa take, wani yana fita, wani yana shigowa. Bayan shekara 20 a matsayina na profesa, gashi zan sauka, ga ƙanina zai hau. Saboda haka ni ina mai farin ciki kuma ina mai godiya ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Once a prof, always a prof. So, insha Allah, babanmu professor ne a yanzu, professor ne a gobe, kuma professor ne har zuwa tashin alkiyama, har alkiyama ma, insha Allah.
So considering the fact that I presented a paper in Arabic, so now I would like to say a few words on our celebrant in English. Professor Ayuba Ahmed Rufai, maybe on behalf of friends and colleagues, Professor Rufai is my friend since we were in secondary school. He knows that he is my close friend. We used to do things together. We also attended Bayero University Kano together. We attended masters together.
We started work in secondary schools together. So we share many things together right from our days in secondary school up to this time around. So Professor Ayuba Ahmed Rufai, as I know, he is educated person, resilient, and focused. So there is no any surprise for him to achieve this milestone and become a professor of Arabic language. So on behalf of our friends, especially those who studied together in School for Arabic Studies, Bayero University Kano, and those who we work together, some of them are late. I congratulate him and I pray to Almighty Allah to bless the rank that he has attained and make it beneficial to him, to the family, to the Northwest University and humanity in general. I also congratulate my professor, my teacher, my lecturer, Professor Attahiru Dawood, for the age of retirement that he has, yes, reached successfully. To work for all this while, 70 years, and completed it successfully, it's a great achievement. I do remember that he was our HOD while we were students of masters. He was then transferred from Faculty of Law to Arabic, and he was our HOD. So now he has retired. I also congratulate him and pray for him, pray the best for him. May Allah subhanahu wa ta'ala help us all. Thank you so much.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina gode ma Allah da ya nuna mana wannan rana a wannan lokaci. Allah ya maimaita mana na matasanmu masu zuwa. Zan amfani da nan dama in godiya ga wannan jami'a da ta shirya wannan girmamawa. Allah ya saka masa alkhairi. Sannan in gode wa babanmu Professor Tahir Dawud, kuma malaminmu. Na ji daɗi da yanzu da ke faɗa ana haihuwan wasu, wasu na koma. Shi ya aje shekaran jiya, kuma yanzu an miƙa sandan aiki a hannun su Professor Ayub. Allah ya taya su riko. Sannan daga gefe ɗaya zan amfani da wannan dama a matsayina na mai gidan Kanawa in ɗan kira za a gani, don na ji duk 'yan gida ne suke magana. Professor Malam Ayu abokinmu ne, mutumin kirki. Ina kira ga dukkan ɗalibai a yi koyi da halinsa kamar yadda Professor Attahiru Dawud ya faɗa. Wannan dedication ɗin shi ke sa a ga irin wannan ranar. Allah ya dubi ƙoƙarinka a wani ɓangare, ya haɗa ka da sa'a irin wannan wacce kowa ke nema kuma ba kowa ke samu ba. Allah ya maimaita mana. Sannan a fefan farko da aka gabatar, na sa ran in na zo in ji fefar ta taɓo maganganun udaba'unmu ne na Hausa, saboda cewa aka yi ashu'ara ko shu'ara'unal mahalliyun. Zatona zan ji irin su Rara ne, su Ala da shauransu.
To amma saboda karanci, Hausa ta yi musu yawa, shi yasa ya taɓa Larabcin ma. Da haka idan ta taso a riƙa waiwayen mu, mu iyayen gidanku ne duniya da lahira. Da haka Prof ya ce ban da lahira. To mu iyayen gidanku ne gida da waje a Najeriya. A riƙa tuntuɓan mu nan gaba in irin wannan ya taso. Prof Ayuba, Allah saka da alkhairi. Na yi zaton za a ce sarara za a taɓa, amma tun da Larabci ne, ina kira, ina ba da shawara cewa a canza wancan kalmar ta muhalliyun zuwa musta'ribun, shu'ara'unal musta'ribun. In an yi wannan zai yi daɗi, zai zauna da kyau a wurin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. The Dean, Faculty of Education, members of the High Table, faculty members, students, good afternoon. I stand on behalf of the University Librarian, Dr. Karimatu Isa Mai Sango, who is unavoidably absent due to other official schedule, to first appreciate and congratulate the Faculty of Humanities for organizing and sustaining this academic forum, which is very significant to the development of academic environment. And secondly, to congratulate the paper presenters for presenting an insightful knowledge to us. Then to Professor Ayuba. Professor Ayuba, I know, is a scholar, a person who is very hardworking and very dedicated. Despite the fact that he is a scholar, he is also a comrade. Why? Because he attended almost every gathering that was organized by academic staff of Union of Nigerian Universities. So despite his tight schedule, he also attended meetings of ASUU organized at Kano and outside Kano. In fact, you hardly invite Professor Ayuba to a meeting and he declined the attendance. So this is somebody very hardworking and dedicated, and we have seen. And sir, on behalf of the Nigerian students that graduated from Sudan, we also appreciate your contributions to knowledge. May Allah bless you and guide you. Thank you very much.
We have two more things.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد, shugaban taro, manyan malamai, yan uwana ɗalibai maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullah. Duk abin da za a faɗa akan ɗan uwa Profesa Ayuba Ahmad Rufa'i na ɗabi'u, kusan malamanmu sun faɗa. Abin da zan ƙara kawai shine bayani akan yanayin tafiyar da abubuwa na shi ɗan uwa Profesa. Kusan tun yarinta na san Profesa. Bisa ga yanayin abubuwa na harkar rayuwa, za ka same shi a kodayaushe a jajirce, yana jajircewa kan abubuwa yadda ya kamata. Kuma alhamdulillah, Allah ya azurta shi da abin da ake kira fatana. Kodayaushe a faɗake yake, a farke yake, kuma baya nawa kan gudanar da abubuwa. Bayan nan, in abu ya kama wanda yake na haɗaka, to za ka same shi a gaba. Dukkan abin da zai ba da cin nasara akan ko menene, ƙoƙarinsa a samu cin nasara. Wani abin ban sha'awa kuma dangane da shi, ba a yin lokaci da shi ya saba, sai dai shi ya zo ya jira, amma ba zai saba ba. Sannan wani abu nasa shine dukkan abin da zai sa a gaba, yakan kalli abubuwa waɗanda suke za su ba da cin nasara da shawarwari, musamman kan abin da yake ya shafi gudanar da abubuwa, wanda ku shaida ne bisa ga yanayin riƙewarsa na gudanarwa na department. Bayan nan, akan abin da Professor ya yi magana, Professor Attahir Muhammad Dawud, kan Nata'is. Nata'is kusan ta sami haɓaka, da ta ɗanyi baya a Kano, amma da Allah ya kawo shugabancin ta a hannun Professor, sai aka samu abubuwa suka taɗa buɗawa kamar yadda Professor Attahir Muhammad Dawud ya nuna. Bayan nan, wato Professor Ayuba kusan na iya cewa ramzi ne Na Larabci a Kano. Bisa ga yanayin, kamar yadda Professor ya faɗa, bai ɗauka a ƙas ba, jini ne. To, alhamdulillah, kuma ya amfani da tasirin jinin, jajircewarsa. Na yi wannan bayanai ne don in zaburar da 'yan uwana ɗalibai. Dukkan abin da kake so ka ci nasara a kansa, sai ka dage da haƙuri da juriya. Abin da ya ƙoƙari ya riƙe kenan, wanda har ya kai ga wannan matsayi da Allah ya bashi. Da fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara mana makamantansa a cikin society mu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya inganta rayuwa, ya kuma sa albarka a cikin matsayin da aka samu. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Kun san abin da sa na zo taron nan? To, na zo ne in taya shi murna saboda abin alherin da ya min shekara kusan 19 da ta wuce. Lokacin da na je legal ina neman part-time lecturer, Dr. Muhammad Awal Shawish ya tafi Sudan. Department ɗin Arabic yana hannun Professor Ayuba a lokacin, wance Malam Ayuba a lokacin. To, shine ya karɓe ni a legal, ya ɗauke ni a matsayin part-time lecturer. So sa ina godiya. To, bayan tafiyarka, wannan part-time lecturer da ka ɗauka kuma kai ƙoƙarin koya masa abubuwa na aiki, bayan tafiyarka ya zama HOD Arabic tenure biyu, ya zama Dean na School of Early Childhood Care and Primary Education tenure biyu, yanzu kuma shine Director Alumni da legal ɗin nan da ka bari. Sa muna godiya, Allah ya albarka.
As you have heard, my name is Dr. Maimuna Shehu Rufai. I'm a little sister to the celebrant. I'm also a lecturer in Federal University Dutse, Public and Environmental Health Department, and I am the current Deputy Director, Research, Innovation, and Technology Incubation. So when I came here today, honestly, I was not expecting to hear all Arabic because from the part I came from, we usually speak English. So my expectation changed. Although we learned some Arabic, not that much, but we were able to understand most of the things. So I want to say a few words about my brother. When I was little, I was a preschool. He used to wake me up in the morning after prayer around 6 a.m. to hear the VOA news from America. And after that, by 6:30, he will make me listen to the BBC. I think I was like 4 to 5 years then. So he made me get a notepad and a pen to write or jot what I can understand from that. So honestly, he's my inspiration. He's my role model. And he's the one that made me go to school, you know, and have an inspiration to study very hard. And Alhamdulillah, you can see where I stand now, and it was all his efforts. Thank you very much. And you are all role model to many of our family members here and those that are not even here. Because whenever a child is struggling, he will help him. Whenever a child is excelling, he will help him also. Because I can remember when we were in primary school, he used to give gifts to the children in the neighborhood that came first, second, and third. So you inspire so many of us, and now many of us are thriving in life. Thank you very much, and Allah ya ƙara albarka. Thank you.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala khairil awwalin wal akhirin Muhammad wa alihi wa sahbihi wa tabi'in wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, wa ba'd. Farko ina godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala maɗaukin sarki da ya raya mu, ya ba mu iko kuma muka kawo wannan gurin. Sannan ina godiya ga duk wanda ya sa hannu gurin taimaka min har na kawo wannan abun. Tun daga farko iyaye zuwa malamai zuwa abokan aiki, duk ina musu godiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan ina godiya ga hukumar jami'ar Northwest da kuma shugabanci na Faculty of Humanities saboda wannan abu da suka shirya. Allah ya saka muku da alkhairi, ya sa a cikin mizaninku. Ina godiya ga duk wanda suka zo wannan, 'yan uwa na kusa da na nesa, hatta Professor Sani Muhammad Sani Fatika da ya bar noman doyarsa tun daga Zaria Yana sallah asuba bai sha fate bai taho, Allah ya saka masa da alkhairi. Ga mai shari'a ya bar kotu, daga Jigawa yake, da sauran yan uwa da yawa waɗanda ba sai na faɗi kowa da sunansa ba, da 'yan jarida da ma'aikatan jami'a da ɗaliban yan uwana da wanda suka taho daga Tudun Wada da duk dai gurare daban-daban da Dutse. Allah ya saka muku kowa da alkhairi, Allah kuma ya mai da kowa gida lafiya. Salamu alaikum warahmatullahi.
Mun gode, Prof. A bisa wannan gaba za mu iya cewa mun zo ƙarshen wannan taro mai albarka. Muna yin fatan alkhairi ga Profesa, Allah ya sanya albarka. Sannan kuma 'yan uwa ɗalibai, kamar yadda Profesa Attahir ya faɗa, wannan gaba ce ko kuma dalili ne da yake nuna cewa a ƙara zage dantse, kuma tabbas cewa duk wanda ya aiki tukuru da taimakon Allah, insha Allah zai kai ga gaci. Profesa Attahir ya ja hankalina kan cewa ba mu ji daga bakin ɗaliban Profesa Ayuba ba, to amma muna neman afuwa akan haka. Dr. Nasir Shu'aib, a rufe mana taro da addu'a.
Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya albarka cikin wannan taro. Wannan bawan Allah da aka taru domin sa don taya shi murna, Allah ya sa masa albarka cikin abin da ya samu. Ɗalibai da muke tasowa na baya, kowa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya buɗa masa ya kai shi wannan matsayi. Yadda muka zo lafiya, Allah ya sa mu koma lafiya. Iyayenmu, Allah ya saka musu da alkhairi. Malamanmu da suke ba mu gudunmawa a kowane lokaci, Allah Ta'ala ya sanya alkhairi da albarka a cikin rayuwarsu. Yaranmu da suke tasowa su ma Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarsu. Wannan jami'a, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara ɗaukaka ta. Shugabar wannan jami'a wacce ta fara aiki ba jimawa, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya riƙo da hannunta, ya sanya albarka cikin shugabancinta. Waɗanda suke taimaka mata su ma Allah Ta'ala ya dafa musu. Allah Ta'ala ya sa mu gama lafiya. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kun san yadda awanni, makonni, watanni da shekaru suke ruɓanya gudunsu kuwa?
Shekaru 100 ake kira ƙarni guda, wato century.
Binciken manazarta da ƙididdiga sun tabbatar da cewa tun wajen ƙarni na 20 lissafin lokaci, ci gaban duniya da sauyin al'amura suka sauya.
Misali, ci gaba da sauye-sauyen al'amura da ake samu tsawon shekaru 100, wato ƙarni guda.
Wanda shekara 10 a duniyar mu ta yau ita ce a madadin shekaru 100, domin tana samar da ci gaba da sauye-sauyen al'amura kwatankwacin na shekaru 100.
Wannan shi yake tabbatar mana da duniya ta kusan ƙarewa.
Akwai alamomi masu yawa waɗanda suke tabbatar da haka, waɗanda mu musulmi mun fi kowa saninsu, domin Alƙur'ani da hadisai sun fayyace mana komai.
Ku sani, Yahudu da Nasara kullum cikin tanade-tanade suke domin taya shaiɗan tara mabiya, suna farautar imanin.
Shin mu musulmi wani irin tanadi muka yi domin kare addininmu da al'ummarmu don mu tsira da imaninmu mu sadu da Allah lafiya?
Social media babban tanadi ne kuma tarko ne na shaiɗan da ake farauta imaninmu kuma ake wa addininmu zagon ƙasa ta wayannan kafafe.
A 1978 waɗannan kafafe suka fara bayyana, inda aka ƙirƙiro wata kafa wacce ake kira Bulletin Board System, BBS.
Inda a shekarar 1997 aka ƙaddamar da kafar sadarwa ta zamani ta farko da ake kira Six Degrees.
Daga nan sai irin su Friendster, MySpace, Second Life, tun kafin bayyanar su Facebook da sauransu.
Har zuwa wannan lokaci da suke da yawan gaske a yanar gizo.
Hakan ya tabbatar mana shiri ne wanda aka shirya shi tun da daɗewa.
Waɗannan kafafen sadarwar na zamani sun yi tasirin gaske a rayuwar ɗan adam, inda har ya zamanto a rayuwar idan babu su, rayuwar takan zama lami.
Kuma dai ta wannan hanyar maɓarnata suke yaɗa ɓarna cikin sauƙi.
Duk masu rushe tarbiyya da yaɗa barna, babban makaminsa a yanzu shine social media, wato kafar sadarwa ta zamani.
Don haka dole ta inda aka hau, ta nan akan sauka. Ta wannan hanyar ce kaɗai za mu yi yaƙi domin addininmu.
Wannan dalilin ya sa bayan zuzzurfan bincike na shekara da shekaru aka samar da gamayyar tashoshin Abu Yasir Institute Hausa, Abu Yasir Institute English, Abu Yasir Islamic School da kuma Abu Yasir Multimedia and Communication Services, wato Amax Online TV.
Domin yaƙi da masu ɓarna don ba wa Musulunci kariya tare da daƙile waccan ɓarna da kullum ke ƙara yaɗuwa tamkar gobarar daji.
Madalla da wannan ƙirƙira cikin salo na zamani da nishaɗi tare da sanin makamar aiki.
Tun daga karantarwar Ƙur'ani da ilimansa, hadisai da ilimummukansu da kuma dukkan sauran littattafai na addinin Musulunci.
Da ɓangaren nashidu da shirye-shirye masu ma'ana da ba da nishaɗi, duk domin gyaran tarbiyya.
Da kuma wasan kwaikwayo na tarbiyya bisa doron shari'a.
Tashoshin Abu Yasir sun samarwa da al'umma abubuwa mabambanta ta dukkanin hanyoyin da maɓarnata suke bi don ɓata tarbiyya.
Sun mayar da waɗannan hanyoyi da dabaru don gyaran tarbiyya tare da inganta aikin.
Wannan aiki ne da yake buƙatar hannu da yawa, kuma aiki ne na dukkanin al'ummar Musulmi.
Mu taya wannan babban tanadi da abun da za mu iya iya ƙarfinmu.
Tun daga iliminmu, basirarmu, lokacinmu tare da dukiyarmu.
Mu taimaka mu yaɗa wannan aikin alkhairin domin ya shiga ko'ina a faɗin duniya.
Abu Yasir Institute Hausa, Abu Yasir Institute English, Abu Yasir Islamic School tare da Amax Online TV.
Duka suna kan manhaja ta YouTube, Facebook, TikTok, WhatsApp da Instagram da dai sauransu.
Ku sani, taimakawa wajen yaɗa ilimi yana daga cikin ayyuka masu gudana, wato sadakatar jariya.
Fatan Allah ya sa mu yi tarayya cikin ladan, ya taimaki Musulunci da Musulmi.
Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada, ya taimaki Musulunci ga Musulmi.
Allah ya sa mu yi tarayya cikin ladan, ya taimaki Musulunci da Musulmi.
Mun gode.
Mun gode.
Mun gode.